Maganar harajijjika da ake sawa na shigo da kaya ko na kaya na cikin gida da tallafi da ake bayarwa na mai da sauransu da musayar kuɗi da gwamnati ta ɗauke hannunta, wa'annan su ne matsalar da ta sa kayayyaki suke tsada, kuma duk sati suke tsada, kuma har yanzu suke tafiya a kan tsada, kuma ba za su tsaya ba.
Honorable Muktar Gora, kusan wannan harka ta dala, kusan muna ganin dukkanin abubuwan bukatu da ake sarrafa ko ake ci kai tsaye ko sauran sinadarai da ake sa domin sarrafa wasu kayayyaki daga ƙasashen ƙetare ake shigo da su, kuma da dala ake siyo su. Har yanzu dalar nan ta ƙi ta tsaya a farashin da ake ganin cewar za a samu sauƙi a Najeriya dangane da hawa kayayyakin masarufi. Me kake gani ko hanyoyin da gwamnati za ta bi domin ta tabbatar da tsarin dalar nan ya tsaya kuma darajar naira ta tafi inda ake buƙata?
To, abu ne wanda masana da suke cewa in kana son wani abu ya canja, to kai keeping on ko kai dage akan koyaushe ka faɗa ka faɗa. In ba da haka ba, irin maganganun da muke bai kamata yanzu ba a ce wai za a tattauna abin da ya shafi canjin dala ba da naira, maganar tallafi na mai ko na NEPA, maganar harajijjika da ake na kayayyakin da ake shigo da su da kuma na cikin gida. To tun da wannan gwamnati ta hau, ina jin duk sati sai an yi wannan maganar sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau biyar, ko ba mutum ɗaya ba. Ai matsalar Najeriya gabaki ɗaya, in ka ɗauke da baibayi da cin hanci da rashawa da suka yi wa ƙasar gabaki ɗaya kuma kowane ɓangare, amma masu muhimmanci wanda suka taɓa zuciya da rayuwar talaka su ne tallafi na mai, na wutar lantarki da sauransu da gwamnati ce ita ta daina bayarwa. Sannan da musayar kuɗi na naira a ce ta je ta sama wa kanta miji, ba ruwan gwamnati da ita, yadda kasuwa kawai ta sarrafa ta haka za ta yi miji. A matsayin kuma ba ta da ƙarfin da za ta iya shiga cikin wannan kasuwar ta sarrafa ta. Ita wannan kasuwar a Washington ake sarrafa ta, shine America ake sarrafa ta.
Kasuwar dala.
Eh, saboda ai ita ce take da dala ta ce, yadda kuma take so a yi da ita haka za a yi, ko kana so ko ba ka so, sai dai gwamnati ta shigo ciki ta ce ga wasu ƙa'idoji da ta sa. Wannan ƙa'idojin da aka cire ai su ne suka sa kayan mu suka yi tsada. Saboda kamar yadda ka ce, wajen kashi 80% na duk abin da kake gani a Najeriya, ko mun ce mu muke kamar fiya wata shine mai sauƙin faɗa, za ka ga wajen kashi 80% a kayan shigo da su ake. In ka ɗauke ruwa da ake zuƙowa a ƙasa ko kuma na famfo, daidai da leda abin da ake yin ta da inkin da ake rubuce-rubuce a jikinta, da waje ne ake siyo su da injina da chemical ɗin da suke sa. So za ka ga cewa kai a matsayin baka da komai ne, sai kuma tunaninka kullum sai ya zo akan kana da wani abu za ka je kasuwar duniya ka siyar, ai kokawa da kai. In ka ɗauke mai shi ne kawai kake da shi ma OPEC ba take sa kuɗin mai ba, farashin mai ita kanta. Saboda haka da maganar harajijjika da ake sawa na shigo da kaya ko na kaya na cikin gida da tallafi da ake bayarwa na mai da sauransu da musayar kuɗi da gwamnati ta ɗauke hannunta, wa'annan su ne matsalar da ta sa kayayyaki suke tsada, kuma duk sati suke tsada, kuma har yanzu suke tafiya a kan tsada, kuma ba za su tsaya ba.
Ba za su tsaya ba.
Ba su tsaya ba sai gwamnati ta sa hannu. Abin da ya sa ko da gwamnati misali da gwamnati ta zo ta ce za ta shigo da kaya. Ai idan ta shigo da kaya take cewa 40,000 ko? To kaga ta dawo da tallafi ne. Tunda duk duniya ba shinkafa da za ka so ta yanzu ka so ta shigo Najeriya a 40,000. Na so in gaya ma ita wace Thailand dai ta waje da muke faɗa ba ta shigo ma a 40,000 ba, sai gwamnati ta ce to a sai 40,000, kaga dai ta kawo tallafi. Ka fahimce ni? Wanne a wata ɗaya ko sama da wata ɗaya abin da ake furucin har yanzu ba a fara ba. Kuma idan ta shigo da ita, ta shigo da ita ma ta sa tambarinta.
Ce an samu wani waje a gandu, an je an ɓoye ta, ana sarrafa ta yadda ake so, ko ana canja mata ko wani abu da sauransu. Kaga duk tsari ne wanda gwamnati ta kawo, tsari take so ta yi, bata ɗau matakan kuma za ta tafi da su daidai ba. Ai kaga lokacin Buhari tun wajen 1986 da Babangida ya kawo SAM, ana yin dual exchange ne. Za a ce wannan musaya ce ta muhimman abubuwa da suke taɓa rayuwar mutane da ake shigo da su, akan wannan za a yi. Wannan kuma abubuwan da ba muhimmai ba ne, ba sa taɓa rayuwar mutane gidigat directly, su kuma za a yi. Lokacin da Buhari ya tafi da ake sai da dala 462 da uku da huɗu ko da wannan muhimman abubuwa, wanda kuma ba muhimmai ba ne a rayuwar mutane, muhimman ne amma ba gidigar suka taɓa abin nan ba, sai ake saya 662 da uku da huɗu. Wannan gwamnati da ta zo sai ta karya wannan tsarin dual, sai koma single. Sai ta ce yanzu a budget ɗinta na wannan shekara a 750 ta yi pegging ɗin dala, ta sa dala. Sai ta dinga tafiya har ta kai 1,900 da wani abu. Ka fahimce ni? Sannan kamar yadda na ce ma, ba kasuwa ba ce ita ɗaya take sarrafa dala. Daga baya sai aka gano wani kamfani Minan ko crypto Minan, wanda su kuma su ne suke speculating, ma'ana watan wani zubin za a ce kamar agent ne dai, su ne suke da tunanin za a zauna su ga cewa yau dala kaza za a siye ta, sai aka ga kawai zirawa suke yi. Shine da aka ce an canza su da wasu, ta da dubu ta ɗari tara ma da ashirin, ta kai matsayin ma da a kasuwa ba a sayan ta CBN, ta hannun mutane ake siya. To za ka sai ta CBN 950 da wani abu, hannun mutane kuma 920. Ka fahimce ni? Shine yanzu wata da 1,600 da wani abu, duk bai wuce wata uku huɗu ba. So gwamnati hanyoyin shi ne ta dawo da tallafi.
Wani tallafi?
Na mai shi kansa, na mai da na wuta. Ai na wuta, in ta ƙara tallafi a wuta, mai yin fiya wata yana biyan NEPA 10,000, ta koma 50,000. Kaga ba shi zai biya ba, wani ya sha fiya wata su za su biya. Wanda suke kendir ko suke yin lemon kwalba ko suke magi ko suke fulawa, ba su za su biya ba, mai siya ne zai biya.
Ta yaya mai siya zai biya?
Muna kiransa indirect tax. Misali ana Ƙari za a yi.
Za a yi mar ƙari kenan a kan.
A da kamfanuka kullum suke ƙara, ko ba za ta iya tare su ba, saboda lissafin za a je mata.
To batun price control ba za a iya yi ba kenan?
Inda ake price control, inda ake price control shine idan kana ƙasashen da suke amfani da kwaminisanci. Amma inda ake jari hujja kamar Najeriya, baka controlling ɗin farashi.
Kana nufin gwamnatin jari hujja ake a Najeriya?
So su ga kuwa.
To ta yaya za a kalli?
Dimokuraɗiyya, democracy, abu biyu turakunan juna ne.
Turakunan turawa.
Juna.
Juna.
Eh, duk inda aka ce ma democracy, abin da yake kare shi capitalism. Ka fahimci ko abin da ke? Duk inda aka ce capitalism, abin da yake kare shi democracy.
Daga jari hujja ta tabbata.
Yau shi kuma jari hujja kasuwa ce take wa kaya farashi, ba gwamnati ba. Saboda kasuwa ce za ta ce kaya kaza muke buƙata a kawo mana. Idan aka kawo ƙasa da wannan kayan, to sai farashi ya sama. In aka kawo sama da wannan kayan, farashi sai ya ƙasa. Ka fahimce ni? Shi ko wancan da kake faɗa da za a yi price control shine a communism. Idan kasuwa ta ce tana buƙatar kaya 10, to hukuma ce take ba da 10.
Tana da su.
Ita ta bayar. Production state ce take production. Shi kuma capitalism, corporate kamfaninnika.
So kullum idan na zo, musamman akan wasu hukumomi da suke ta rigima a price control, ba za a iya ba. Yanzu misali, bari baka misali. Da aka yi wannan rigima, ba fulawa ce take tsada? Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Na yi fira da kai nan da nake ce ma akwai wasu 'yan kasuwa kawai kishi ne da kuma wasu da suke harkar kasuwanci da suke kana. A yanzu da ka sai da fulawa a Kano gara ka sai Amina da Kaduna.
Ta fi daraja.
Ta fi daraja. Saboda me? Saboda wataƙila yana ɗaya daga cikin abin da ya sa fulawa ba ta samuwa a nan. Akwai da yawa, saboda nan Kano an sa tsarin da gwamnati sai ta sarrafa kasuwa. Shi ba dimokuraɗiyya, gwamnati ba ruwanta da kasuwa.
Abin da za ta shiga saboda Ba.
Tana shiga mana. Da aka ce a cire tallafi ba shigowa ta yi ba, da aka ce a sako-sako da haraji ba shigowa ta yi ba, da aka ce a sako-sako da dala domin su same ta da sauƙi su je su kaya ba ta shigo ba. Ba abin da ya kai a ƙasa sai da ita. Ai wannan sassaucin za ta, amma duk tsarin da za ta ɗauka daidai yake da gaɗa. Is rhetoric.
To chairman, wato batun da ita babbar kotun koli ta ce a bawa ƙananan hukumomi haƙoƙinsu. An ga gwamnoni gaba ɗaya sun zauna da shugaban ƙasa sun tattauna, kuma sun roƙi a ba su wa'adi na ƙarin watanni 3 nan gaba ƙarƙashin jagorancin shi shugabansu, gwamnan jihar Gombe, na cewar suna ganin tsare-tsare ba su kammalu ba na a sa kuɗaɗen. Sannan wasu gwamnonin ba su yi zaɓukan ƙananan hukumomi ba. Shugaban ƙasa ya yarda kuma ya ba su wannan damar. Kana ganin idan aka tafi da irin wannan yanayi na gwamnoni su haɗa kai su juya akalar shugaban ƙasa, ba za a samu matsala nan gaba a ƙasar ba ta horon kamar yadda aka fara yi yanzu haka daga 'yan ƙasa?
A'a. Hashimu, a tsarin mulkin Najeriya, abin da shugaban ƙasa kawai ga gwamnoni ya yi possessing means of violence, like wato ya mallaki kayan hayaniya, wato kayan tsaro, su ne soja da 'yan sanda da waye, means of violence. Shi ne bambancinsu. Amma gwamnoni tun da har lokacin Obasanjo duk ƙarfinsa gwamnoni ban ƙara su suke.
To kullum
Sai ke nuna ma ƙarfinsu. Amma idan ka taho abin da aka yi, sai ka ɗauke shi kawai a watan law of necessity. Gwamnoni ba su shirya ba su zaɓe ba, a ba su grace period, a ba su wata a kyautata ko a ba su wani lokaci na wata 3 su gudanar da zaɓukan da za su gudanar, sannan a ci gaba da tsarin da aka taho da shi. Ka fahimce ni? Wataƙila in su ba da gaske suke ba, ni na san Tinubu da gaske yake ga alama ya amfani da ƙananan hukumomi domin ya fi ƙarfinsu, tunda ya kawo abin da yake gani jama'a suna so. Ka fahimce ni? Wanda in suka gudanar da zaɓe, wannan kuɗin da suke amfana cikinsu za a zuba. Wataƙila wasu gwamnonin ba wannan ba ne kawai, sun taho da wasu ayyuka kamar ka ɗauki nan Kano, gadojin da ake da joint account na ƙananan hukumomi, in an ce an tsaida wannan a yanzu sai dai a tsaya. Amma ka ba su wata 1, 2, 3 aka samu yadda aka yi, wata za su samu lokacin za su samu ɗan abin da za su iya biya ko su kusan biya. Ka fahimce ni? To wannan wataƙila shi ma yana ciki abin da ya sa gwamnonin suka roƙi wannan. Amma ga alama gwamnatin tarayya so take tafi ƙarfinsa akan ƙananan hukumomi, ko da constitution za ta karya kuwa. Ka fahimce ni? In su ba su shirya ba rigima, to gwamnatin tarayya ta shirya. Don akwai abin da suke so su yi, duk da ya kauce constitution, amma in mutanen ƙasa suka karɓe shi sai dai su yi haƙuri na cewa hukumar zaɓe ta ƙasa ita za ta dinga gudanar da zaɓuɓɓuka a ƙananan hukumomi. Kaga a constitution ba haka ba ne. Hukumar zaɓe na jihohi za su gudanar da zaɓuɓɓuka a ƙananan hukumomi, constitution ne ya kawo su. In za ka canja su kuma Sai dai ka canza tsarin mulki. Wata tsarin mulki ba zai canji ba sai da masu dokoki na jihohi da gwamnoni.
To amma wannan batu ba yau doka karan tsaye ba, har kotun koli ta yanke hukunci kuma a dawo mata da.
A ca ne law of necessity. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Ina cikin wanda majalisa suka gayyata a 2010 ne ko 2010, lokacin Yar'Adua da bai rubuta wannan takardar ba, da suka yi taro da mu, suka yi taro da muka haɗu da ransu da wanda suke waje da wanda suke ciki, wasu da aka yi selecting, muka haɗu da sanatoci. A wannan rana aka ce gwamnoni su zo, aka yi da wannan law of necessities a rantsar da Goodluck. Ai law of necessity ne waya ba doka ba ta yi furci ba, ka gane? To sai a ce a amfani da wannan. Wataƙila da wannan suka dogara sukan kuɗin za ta ɗaga musu ƙafa, tunda duk dokar da ka sani aka ce akwai wani abu ya faru, to wannan abun ture shi ake, ko da da doka sai a bar shi.
To akwai wani al'amari da a Kano ya fita cewa ana zara wasu miliyoyin kuɗaɗe daga ƙananan hukumomi 44 domin sayan magani a raba kyauta. Kuma daga baya bayan fitar waɗannan bayanai, gwamna da kansa ya ce bai san da wannan ba, kuma ya sa cewar a yi bincike. Shin zai yiwu kana gwamna a fitar da irin waɗannan kuɗaɗe kuma baka sani ba?
Ƙwarai.
To ta yaya?
Ya harkar aiki da aiki. Da harkar aiki da aiki, wata aikin gwamnati ba delegation ba ne? Zai yi delegating kuma aka je aka yi abin da ba shi ya ce a yi ba, ko ba shi doka ta ce ba.
Baya ganin gudanar kuɗaɗe shi.
Baya bibiya ne. Amma za a iya, yana ɗaya daga cikin abin da mutane muke ta yawo da shi cewa bai kamata ya yi furucin ba. Saboda abin da ya kamata yi shi ne ya shiru akan bai sani ba. A matsayin doka da matsayin alkawari, domin duk mutanen da suka zaɓe ka matsayin gwamna ko ɗan majalisa ko ciyaman, contract ce, yarjejeniya ce kai da su. A matsayin ko ka yi furuci ko ba kai ba, za ka yi musu shugabanci mai kyau. Su kuma a matsayin wannan suka ba ƙuri'arsu. Sai ya zama to kana furucin ba ka yi musu shugabanci mai kyau, bai kamata ya faɗa ba. Amma dai na san a gwamnati za a iya yi bai sani ba. Amma da yana bibiyar zai sani, tunda tun da ya hau ake yi ci aka yi duk wata. Kaga wata 15 kenan ko?
Shi yasa na ce baya ganin gudanar kuɗaɗe. Tunda akwai ƙididdiga kowace ƙaramar hukuma ko kuɗin da yake, tunda asusu ne na haɗaka, za a ga an fitar da kaza ko kaza ta shi.
Eh, da yana bibiya zai sani. Bari in baka misali. Wani zai iya ce ma ai a ma'aikatu kwamishina masu abu bai sani saboda ba shi ba ne accounting officer. Bibiyar da za a yi ta banki ba permanent secretary ne yake bi. Ka fahimce ni? Bibiyar da za a yi na gwamna, auditor general ne da accountant general suke wannan bibiyar. Shi ba zai iya. Bari in baka model ne da ni ina ciyaman. Da nake ciyaman sai muka zo aka rantsar da wasu, aka ce ba ruwana, ba zan sa hannu a cek ba ko nawa za a ɗauka. Kuma haka yake a ƙa'ida a ƙananan hukumomi. Gwamna haka yake a state, haka shugaban ƙasa, ba inda gwamna zai sa hannu a ɗau kuɗin gwamnati.
Sai dai kwamishinan kuɗi da akanta ne.
Da zai accountant general ko kwamishinan kuɗi.
Ba zai sa hannu.
To me zai da ina ruwansa da su? Amma ni tun da accounting na karanta sai na ce na yarda.
Ka san haka tsarin yake.
Eh, wasu aka yi ta rigima da su suka gama ko bai yi abin da suke so. Sai na zo ofis na rubuta takarda, na sheƙa mata signature ta, sai na aika wa bankunan mu manajojin su cewa duk kuɗin za su fita daga ƙaramar hukumar Dala lokacin tana da gwari, sai sun shiga cikin schedule manifest da zan aiko da wannan signature tawa cewa a biya. So wannan shi yasa na kulle bankunan.
Duk cek ɗin da ya je, in ba a cikin wannan schedule ɗin, in manajan banki ya biya, sai ya biya ni, sai ya biya Dala. Ga ƙarshen bibiya kenan. Ka gane? Wani shi gwamnan inda yana mu'amala da accountant general na jiha, kuma a ƙananan hukumomi accountant general bai shigo ba. Ka gane mushkilar?
Ina gane.
Auditor general ne kawai. Sai treasurer na kowace ƙaramar hukuma. So kaga akwai lapses a nan na doka. So ba su da accountant general.
Su local government.
Ba su da accountant.
Sai accountant.
Ai za ka ga cewa aka yi a ƙasar ɗin da aka sa ga wata muhimmiyar sanarwa. Kuɗaɗe da aka ce an fitar miliyan goma goma. To ga wani tsari da za ku yi. Akwai kamfanuka an ba, amma kamfani kaza mai iri kaza shi za a ce ya ci tandar. Ka fahimce ni?
Fahimta, eh.
So kaga auditor ba duk lissafi na wajen kowace ƙaramar hukuma.
Ba.
So local government, auditor general na state kawai muke da shi a local government. Tunda a ƙa'idar constitution da dokokin ƙasa, kuɗin kowace local government tafiya zai yi. So wanda zai baka wannan ƙididdiga a local government shine treasurer, accountant na local government, treasurer, ka gane, da DPM. Sai chairman shi ma in yi bibiya, sai ofishin kwamishina na kuɗi, ai na local government, wanda shi ne mataimakin gwamna. Shi kuma wannan akwai, za a samu wata directorate ko wani director mai kula da ƙananan hukumomi, amma shi ma za a ga wannan schedule ɗin ya masa yawa. Kafin can wani ke faɗa akwai nonsense ne, saboda abin da ya kamata a yi akan ƙa'ida ne shine ba a yi. Da haka suke dabara su ce kowace ƙaramar hukuma ta, saboda da a ce akwai accountant general, to kaga shi ne zai dinga feeding ɗin gwamna.
Kuma a cikin wannan tsari ba shi.
Ba su da accountant general a local government.
Ba.
Sai dai auditor general na local government shi kawai ake da shi. Ina fatan ka fahimci.
Na fahimta.
Yawwa.
Yanzu dai gwamna kamar furucin da ya na cewa bai sani ba.
Zai iya yiwuwa.
Eh. Kuma tsarin doka dama bai sa shi a ciki ba, shi da akanta na jiha.
A ya sa shi.
A na san kuɗaɗen, akanta janar na jiha yana da tsarin da dole sai ya san
Baya ciki.
Na.
Baya cikin tsarin. Account baya kula da account ɗin local government ko joint account.
Yanzu dai dole inda za a
Joint account ƙananan hukumomi still su suke kula da su. Babu wata institution a jiha ita ɗaya da za ta ce ku kaza kawai, sai dai a ce kowace ƙaramar hukuma ta je ta yi ta sahale.
Ma'ana dai ko da a haɗakar kowanne shugaban ƙaramar hukuma ya sa hannu ya amince.
Ya sahale kuma ya umarci cewa a fitar da wannan kuɗin.
Kafin ya zo wurin gwamna.
Eh.
Na'am. To ai mutane abin da suke ɗauka, an ce a asusun haɗaka tsakanin jiha da ƙaramar hukuma, gwamna duk sanda ya ga dama zai iya cire kuɗaɗen ciki.
Ai ba zai iya cirewa ba.
Sai dai shugaban ƙaramar hukuma ya sa hannu.
Tsarin da ake, ai ɗan Bello fito ma da tsari ya yi gwari gwari. Ya gaya ma nawa aka yi rijiyoyi, aka fitar da kuɗi kan rijiyoyi wanda babu su ɗin. Ake gani ake ana ibar daga joint account. Ya gaya ma wannan abu ɗaya ne ya baka, to daidai yake da sauran. Sauran ma wannan eriyoyin su ma haka ake, wata za a ce miliyan 30, wata 40, wata 50. Amma kamar yadda ce za a ce ya amfani da kamfani ɗaya.
Ba abu ne mai yiwuwa ba, ya kamata kamfanoni.
A za a iya rubuta 10 sai a ce to ga wanda za ku ɗauka. Ka gane abin da yake nufi?
Na gane.
Ka fahimce ni kuwa?
To amma an wallafa a jarida kamar yadda ka'ida take, ga kamfanin da ke neman aiki, an zo an shiga tsari, an nema wani muka ɗauka.
Ƙananan hukumomi da state sai dai ka haƙuri da su. Har ita federal government ɗin, ita da take faɗa akwai wata journal da ake kira Federal Tender. Duk aikace-aikacen da gwamnatin tarayya za ta bayar, duk sati Federal Tender take fita. Siyarwa ake, yawanci Abuja na ga suke sayar da ita kawai. Na san ana sa wajen shekara wajen 20 da wani abu ko 30. Ka fahimce ni? Ai idan gwamnati ta ce za ta ɗau ma'aikata, to in kai wasa ta gama ɗauka. In gwamnati ta sanar ta buga tanda, in kai wasa an gama ba da aiki, wani ma an kusan gamawa.
Wannan formality Ka gane?
Ana yi ne kawai.
Just formality. Shi ma da ya faɗa ya sa a ƙananan hukumomi har da ya yi ƙananan hukumomi da ake aiki ba fayil. Aka ce ƙananan hukumomi an kashe kuɗi sau 10, ba wanda aka saka a fayil sau biyu. Ka gane?
Na gane.
A tsarin kashe kuɗin ƙananan hukumomi still suna har yanzu suna bin wannan tsarin. Wannan wani zubin ma sai ga cewa ciyamomin za a saka a akawun ɗinsu wannan miliyan 10 10 ɗin, sai kuma su fita da ita su koma akawun ɗin kamfanin nuka. Ka fahimci abin da nake faɗa?
Na fahimta.
So gona zai iya yiwuwa ba wani single mutum ko shi da wuce gona da yake heading ɗin, yake shugabantar ƙananan hukumomi, ba shi zai sa hannu a fitar da kuɗinsu ba, sai dai ya sa hannu a proposal. Kuma in ka ji za a ƙananan hukumomi su suke motocin duk abin da aka ce an yi daidai ko ba a gari rijiyoyin an yi ko ba maganin an kama su ko ba a kama su ba, su suke mota, su suke fitarwa.
Akwai sarƙaƙiya dai a harkar.
Very good. Amma kuma shi ma gwamnan da yana bibiya kamar yadda ka faɗa da ya sani.